وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك ستمي فاخرج إني لك sai Allah ce fa kharaja minha khaifan yatarqab. Annabi Musa ya fita cikin garin yana tsoro, kuma Annabi Musa shi da cikin ulul azmi na rusuli. To ya an kai ji tsoro? Saboda Fir'auna na da mulkin da zai iya hallaka shi. Kuma da ya kashe mutum, Allah ce fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab. Shi yasa waɗannan waɗanda ba su fahimci, wani sai shi ta tsammanin kai baka fahimci da'awa ba ne ko baka kishin addini, shi yasa baka yin wani abu. Kallon makoma addini ne ake yi wani lokaci. Ka je ka yi abin da kana ganin kamar ka yi kishin addini, ka ɓata addinin, wace riba an
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, barkanmu da dawowa a wannan daura da muke gabatarwa a nan garin Dogon Dutse, wanda kuma wannan shine darasinmu na uku ko zamanmu na uku a yau. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. To, kamar yadda muka sani, darasinmu ko wannan daura tamu tana da alaƙa da shubuhohi game da addinin Musulunci da abin da yake da alaƙa da addinin Musulunci da kuma yadda ake raddi ga waɗannan shubuhohi, amma a ilmance, tare da bayyana ƙa'idodin da za a bi. Muna gane wannan da kyau ko? To, za mu tashi ne a aya ta 4 a cikin Suratul Fatiha, ko aya ta 5 in an hada da basmala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka ne ko? To, za mu fara ne da ilmul munasabat. Ilmul munasabat ilmi ne da yake nuna alaka tsakanin ayar da ta gabata da ayar da za ta zo. Saboda mi? Saboda Turawa suna cewa Alƙur'ani a hargitse yake. To, idan muka duba Arrabtu wat Tanasub baina ayatil Qur'anil Karim na Muhammad Sayyid Madi, an gane ko? Sai ya kawo munasaba, ya ce wa ba'da an athna al-abdu ala rabbih, bayan bawa ya yabi ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala, tunda bayani ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin, ka annahu aqbala alaihi. To yanzu kuma bawa kamar ya fuskanci Allah ne, waqtaraba minhu subhana, ya kusanci Ubangiji, wa hadara baina yadayhi, kamar ya zo ne ya halara a gaban ubangijinsa. Fantaqala al-kalam, sai magana ta cirata min uslubil ghaibati, da uslubi na ghaiba na wanda ya faku, ila uslubil khitab, zuwa ga uslubin wanda yake a halarce. Fa khatabahu bi qawlihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga duk da yake Larabci ne, duk kalmomin tana yawa duk ka fahimce su, amma me ake son a ce? Sai kami sai an yi bayani, tunda wani bai san uslubul ghaiba ba da uslubul khitab, balaga ce.
Uslubul ghaiba shine kana bayani kamar wanda kake magana da shi baya nan. Uslubul khitab kuma wanda kake magana da shi kamar yana nan. Yanzu in nice huwa, shi baya nan. In nice anta, kai kana nan. To kaga da anka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Arrahmanir rahim, Allah nan shine mai rahama mai jinkai. Maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako. Kama ana ba da labarin wanda baya nan ne. Amma da an ka ce iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bauta ma, ya kuma uslubul khitab. To in baka san balaga ba, ka ce karatun balaga hayaniya ne, to yanzu nan mi zaka gani? Ko dai ka koyi karatun balaga ko ka ci da cewa balaga hayaniya ce, mutane bai hana su koye ta. Wanda duk ya san abin da kai koyo zai yi, saboda an kai magana ya gane abin da an ka ci. Kakka ce ilimi bai da amfani, kana ganin malaman musulunci suna karatu kan shi. Kai dai in baka san shi ba, baka san shi ba. In kana koya ka koya, in baka koya ka bari. To in mun ka diba cikin wani littafi na at-tanasub bainal ayat na Faiz as-Suraih, shi kuma ya kawo maganganu daga cikin littattafai guda uku. Magana ta farko ya kawo magana mai Nuzamud Durar, magana ta biyu ya kawo maganar tafsiri na Ibn Kathir, magana ta uku ya kawo ta cikin at-Tahrir wa Tanwir. Duka dai kan munasaba ne. Magana ta mai Nuzamud Durar na Imamul Biqa'i yake cewa falamma istajma al'amru istihqaqan wa tahbiban wa targhiban wa tarhiban. Ma'ana lokacin da al'amari na bayani tun farkon sura ya cika istihqaqan, cewa Allah ya cancanci dukkan yabo, wa tahbiban, Allah ya kwadaitar da mu zuwa ga rahamar shi ar-Rahman ar-Rahim, wa targhiban, ya kwadaitar da mu, an gane ko, cikin rahama shi, wa tarhiban, ya tsoratar da mu cewa shine maliki yawmiddin. Kana min sha'ani kulli dhi lubbin al-iqbalu alayhi. Duk wanda an ka ce wannan sifofi to zaka fuskance shi, tunda ya an ka san kana da ta cewa za a yi mi, za a zo wajenka. Hariri mai muqama ya ce wa man rufi'at lahu darajat rufi'at ilayhi alhajat. Duk wanda an ka ɗaukaka darajar shi, to shi ko shi na so ko ba shi, sai an kai mai buƙata. Da kaga mutane sun zo bakin ƙofar gidanka, ko dai Allah ya baka ilmi, ko kuma Allah ya baka kuɗi, ko Allah ya baka mulki. Gakka ce a'a don mi mutane sun ka zo, in baka da mulki ba su zuwa wajenka. A'a, ai dama abin da gare ka dole shi cirsa sai an zo wajenka. Sai dai ba a ce ka yi ma mutum wulakanci ba in babu mulkin tare da shi ko babu dukiyar shi. Wani in ya ci amfanin ka zai mutumta ka ko da baka da abin. Amma ka ce mutane su zo su taru a ƙofar ka lokacin da kake da matsayi misali, kuma lokacin da baka da matsayin kuma su taru a ƙofar ka, to wace buƙata kuma zaka biya musu? An gane ko? To almuhimmu da yana son ya nuna cewa tunda Allah ya siffantu da sifofi na yana biyan buƙatar wanda yake da buƙata, kenan ko ya kamata a fuskance shi, ko ba ka nan ba ne? Tunda ko dan adam yake iya biya ma buƙata sai ka kusance shi, ko ba ka nan ba ne? Shine mai Nuzum Durar ya ce. Sannan shi kowa Ibnu Kathir ya ce tahawwala al-kalam min al-ghaibati ila al-muwajaha. Kenan magana ta canza, uslubin magana ya canza daga uslubin wanda baya nan zuwa uslubin wanda yake nan, muwajaha kenan, gaba da gaba. Bi kafil khitab wa huwa munasibun li annahu lamma athna ala Allah. Kenan wannan uslubi ya dace domin da bawa yayi yabo ga Allah, faka annahu iqtaraba, kamar dai ya kusanci Allah ne, wa hadara bayna yadillahi ta'ala, falihadha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Magana Ibnu Ashur kuma ya kawo ta ita ma, idza atamma alhamidu hamda rabbih, in mai yabo ya kare yabon ubangijinsa, ya akhudhu fi tawajuh ilayhi, to zai kama, zai fara kinan nan. Ya akhudhu ba kamawa ba, farawa. Shine malaman zauri suke kira akhadha. Akwai ta kamawa, akhadhtuhu bi yadi, akwai kuma akhadha yatakallamu. To shine malaman zauri suke sun fassara shi akhadha yatakallamu, ya hadu yana magana. To haduwan ma'ana kenan ya shirya. Ya akhudhu fi tawajjuh ilayhi, ya fara fuskanta Allah, bi izharil ikhlas lahu, ya nuna tsarkakewa ibada gare shi, intiqalan min al ifsah, an cirata daga bayyanawa, shine ifsah, an haqqin rabbi, ko daga haƙƙin Allah, ila izhari mura'ati ma yaqtadihi haqquhu ta'ala ala abdihi, zuwa ga bayyana haƙƙin da shi ko bawa yake buƙata zuwa ga Allah, min ifradihi bil ibada. Ma'ana nan A nuna haƙƙin da Allah yake da shi akan bawa na ibada wal isti'ana da neman taimakon Allah. Fa hadha kalamun istinafun ibtida'i. Ana ka ce kalamun istinafun ibtida'i, me za ka gani? Istinaf shine farawa, ibtida'i farawa. Eh, mi ka gani? In baka san balaga ba, baka san uslubin malami ba, kaga ce wanda magana ba ta da amfani. In ya ce istinaf, an gane ko? An gane ko? Ma'ana wata magana ce. Asalin istinaf daga al'anfu ne, hanci. Sai an ka ce ista'nafa, saboda shi hanci shine ake farawa da shi huskar dan adam. Muna ganewa? To istinaf kamar wata magana ce an ka fara. An gane ko? To kala biyu ne. Akwai istinaf bayani, akwai istinaf ibtida'i. In ya ce istinaf bayani, yana nufin wata magana ce sabuwa amma tana bayanin abin da ya gabata. In ya ce istinaf ibtida'i, wata magana ce sabuwa amma kuma tana magana yanzu na ta fara bayani akan wani sabon maudu'i. In baka san wannan baya zaka yi ka gani. To almuhimmu dai kaji munasabar wannan aya. Bayan mutum ya yabi Allah, ya san Allah shi yake mallaka komi, ga gure shi komi yake, kenan ko dole fuskaci Allah da roƙo. Domin wanda adda shi ake roƙo, ko masu roƙo kaga suna yaban ka, sun san suna samu. Amma sun ka san baka da komi, ko in ma sun riƙe ka kada da baka ba su, suna yabon ka, ba su roƙon ka. To kaji dalilin da yasa iyyaka na'budu iyyaka nasta'in tatto. Mun ji wannan da kyau ko? To kaji munasaba. Yanzu sai qira'at iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan ita ce qira'a ta jamhur. An gane ko? Akwai kuma wasu qira'o'i duk da yake shadda ne. Akwai iyyaka, wasu sun karanta da hayyaka na'budu. Akwai kuma qira'a hiyyaka na'budu. An gane ko? Yawwa. Akwai qira'a iyyaka na'budu. An gane ko? Duk wannan qira'at ne shadda, saboda larabawan lokacin hamza suna maida ta alif, alif suna maida ta hamza. Ina fata an fahimci ni. Kalima ta al'ahlu, an gane ko? Laraba sun kace asalinta ahlun na, amma wasu Laraba a wani sai su maida ta alhamza, sai a ce alu, alu fulanin ko ahlu fulanin. Akwai shi a larabci. To iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bauta ma. Na'budu akwai qira'a shadha, yu'badu, Allah kai kadai ake bauta ma. To kaga nan na'budu ta bayyana wa suke bauta, yu'badu kuma ta nuna Allah kai kadai ake bauta ma. An gane ko? Bata faɗi wanda yayi bautar ba. Sannan kuma akwai qira'a shadha, iyyaka tu'badu, Allah kai kadai ake bauta ma. An gane ko? An samu wasu larabawa ma suna karantawa iyyaka ni'budu, saboda su huruful mudari' da alhamza da ta'un da nunun da abin ga huruful mudari sai su yi musu kasra, sai sun kace iyyaka ni'budu. Sannan kuma akwai wanda sun ka ƙara wawul ishba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gane ko? Akwai wanda sun kai masu sukuni, sun kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sun kai sukuni, saboda larabci don mata hi sukuni nauyi littakhfifi. To amma dai duk qira'at ne shadda. Qira'a wadda ake karantawa cikin sallah iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bauta ba, wa iyyaka nasta'in, mun faɗi wa iyyaka dazu. An gane ko? Akwai wanda sun ka karanta wa iyyaka, qira'a ta jamhur, akwai wanda sun karanta wa ayyaka, sun kai mata fatha. Nasta'in, an gane ko? Sun ka karanta nista'in. Dama mun ce huruful mudari akwai larabawan da ke musu kasra, nista'in. Akwai wanda sun ka ƙara wawul ishba, sun ka ce wa iyyaka nasta'inu. Wannan duk qira'at ne shadza. Mun ji wannan da kyau ko? To yanzu bayan wannan sai mu zo zuwa ga ma'ana da kuma taujihi. Za mu yi amfani misali, bari mu fara da littafi na abin nan, wani littafi wanda na taɓa faɗa muku shi, alƙawa'id al'usuliyya al-mu'athira fi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a والرد على المخالفين فيها. Na'am, littafi ne da yake bayani kan aqida ta ahli sunna da ƙa'idodinta da kuma yadda ake raddi ga wanda ya saba. A safha ta 480 zuwa safha ta 486. An gane ko? Bari mu gani, ta 480 zuwa ta 486.
Sai ya ce ƙa'ida ce ta usulul fiqh kuma tana shiga aqida. Yace taqdimul ma'mul min siyaghil hasri, a gabatar da ma'mul. In an ce ma'mul, kamar maf'ulun bihi, kamar aljaru wal majrur, shi da ake cewa ma'mul, domin kalima wadda take aiki cikin su tana gaba. To marmakon sai kalima ta zo, shine malaman nahwu su kira muta'alliq. Kana ita taqdimul muta'alliq dan ka gane da gaugawa. To in an kai haka na a larabci, yufidul hasr, yana nuna shamakancewa. Muna gane ko? Yana nuna shamakancewa. Amma wannan ɗaya ne daga cikin ma'anonin shi, ba shi kaɗai ba ne, amma wannan shi fi fitowa a fili. Ya za mu gane wannan? Sai ya kawo aya gashi nan, ya ce bari ma ka ji ma'anat. Tadullu hadhihi alqa'ida ala anna taqdim al-ma'mulat kal maf'ul wal hal wal zarf. Kina an gabatar da maf'uli da hali da zarf, zarful zaman ko zarful makan, ala awamiliha, akan kalmomin da suke aiki cikin su, ahadu turuq allati tufidu al-hasr, yana daga cikin hanyoyin da suke nuna al-hasr, sha makancewa ko iyakancewa. Sai ya ka misali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga asalin maganar na'buduka, ya an ce na'buduka, Allah muna mi? Muna bauta ma. To kaga kadin nan ita ce maf'ulun bihi. To amma sai an ka ɗauke maf'ulun bihi, sai an ka maida shi farko. To kaga ba a ce ka na'budu, sai an ka ce iyyaka na'budu. Shi yasa malaman tafsiri zaka je in malamin tafsiri na fassara sai ce mi? Sai ya ce Allah kai kaɗai muke bauta ba, amma bai san meye dalilin da sa kai kaɗai nan ta hito ba. Dalilin shigowar ta kuma saboda an kaddama an akhara. Wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke neman taimako gare ka. Sannan ya ka misali na biyu, wa hum bi amrihi ya'malun, a cikin suratul anbiya, inda an ka ce la yasbiqunahu bil qawli wa hum, su mala'iku, bi amrihi ya'maluna, ay ya'maluna bi amrihi ne, sai an ka ce bi amrihi, da al'amarin Allah kaɗai suke aiki, don ba wanda ya sai ba su umurni in ba Allah ba. Wa ila Allah, inna ila rabbika ruj'a, makoma ga Ubangijinka take shi kadai. Shi yasa ce ila, asalin magana inna ruj'a ila rabbika. Sannan kuma wa ila Allah turja'ul umur, ay turja'ul umur ila Allah ne, amma sai ka ce wa ila Allah, ga Allah ne kadai makoma take komawa. Muna gane ko? Kamar yadda yanzu kuma cikin hadisi, abin nan, hadisin da Imamu Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Kitabut Tahara da Imamu Tirmidhi, hadisi ne kuma ingantacce. Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya inganta shi a cikin Irwaul Ghalil, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah tahrimuha takbir, abin da ke haramta maka kai wani abu a cikin sallah almi at-takbiru, kabbara. Maimakon ya ce at-takbiru tahrimuha, mubtada wal khabar, sai ce tahrimuha, abin da ɗaya zai haramta maka abubuwa, at-takbiru, kace Allahu akbar. Shi yasa aka kira takabbara harama. Wa tahliluha at-taslimu, abin da ɗaya zai halatta maka ka ci gaba da harkokinka, at-taslimu, sallamewa. Kaga nan at-taqdim wa at-ta'khir ya ba mu wannan ma'ana. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, to don haka in an kai at-taqdim wa at-ta'khir yana nuna wato abin nan, yana nufin alhasru, ya sha makanci. To a nan sai mu gane cewa da an ka ce iyaka na'budu, Allah kai kadai muke bauta ma, kaga wannan ya ba mu yi wanda ya ba mu ma'anar tauhidi, bauta haƙƙi ne na Allah shi kadai, domin yufidul hasr. An gane ko? Kadiba cikin Adwa'ul Bayan na Shanqiti a suratul Fatiha ya kawo wannan. Sannan kuma wannan ya nuna, inji malamai, wajibi ne a dogara ga Allah shi kadai. Don mi ya ce Allahu la ilaha illahu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah kadai mu'mini suke dogaro. Kaga bai ce wato falyatawakkalul mu'minuna ala Allah ba, sai ce wa ala Allah, ga Allah ne kadai. Ko ba karan ba ne?
Allah ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Bai ce in kuntum muslimina fa alayhi tawakkalu ba, a sai ce a fa alayhi tawakkalu, ku dogara gare shi shi kadai. Kaji wannan shi baka in an ce maka tawakkuli wajibi ne ko ba wajibi ba, sai ka ce wajibi ne. Mi ad dalilin ka? Ka ce domin an yi at-taqdim wa at-ta'khir wa at-taqdim wa at-ta'khir yufidu al-hasr. Wannan yake nuna tawakkuli haƙƙi ne na Allah shi kadai. Sannan wajibi ne in za a jin tsoro a ji tsoron wa Allah shi kadai. Wa iyya ya farhabun, Allah ni kadai za ku ji tsoro na. To a nan za mu zo cikin wannan mas'ala, ba mu ƙare ba saboda akwai wani bayani cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha, dole sai mun yi wannan bayanin sai mu hada da wannan. Shi mai littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha da ya zo ƙarƙashin wannan sai ya ce, misali da an ka ce tambaya ce ta biyu, kaifa qaddama lil ibada ala al isti'ana, ya an kai an ka gabatar da neman, an ka gabatar da ibada akan mi, akan neman taimako. Nan an shiga balagatu taqdim wa ta'khir. Wal isti'anatu, shi ko neman taimako, muqaddamatun, shi an gaba, li'anna al-'abda yasta'inu billahi 'ala al-ibada, domin bawa yana nema Allah ya taimake shi akan ibada, fa yu'inuhu Allah ta'ala 'alaiha, sai Allah ya taimake shi. Kenan a ka'ida, a fahimtar dan adam, a hankalinka, neman taimako ya kamata a gabatar suwa koko ibada? Tunda sai ka nemi taimakon Allah ya taimake ka sannan zaka yi ibada. To kaga sai wani kahiri zai ce maka, to kai kaji kaga Qur'ani kina a hargitse ki, tunda ya kamata ka ce iyyaka nasta'inu wa iyyaka na'bud, Allah kai kadai muke neman taimakon ka, ka taimake mu akan ibada. Sai ka ce Allah kai kadai muke bauta ma kuma kai kadai muke neman taimakon ka. Sai ce maka hankali bai ɗaukar wannan. Dan aka zuba da gashuwa mi zaka ci cikin alhamdulillah? Mu ko nan kore na ka an kai sai an ka ce kai karanta alhamdu mujiya, wai gani aka alhamdu ita ba wani abu ba. To zai baka amsa, sai ya ce ƙulna alwawu la tadullu ala tartib. Ita wawun, riƙe da kyau, la tadullu ala tartib, ba ta nuna jerantawa. Su haruffan larabci, huruful atfi, suna nuna an hada abubuwa, amma intabe, kaga akwai thumma, akwai fa'un, akwai kuma wawun, dukkan su huruful atfi ne amma ma'anarsu ba ɗaya ba. In nici ja'a Muhammad thumma Ahmad, ba ɗai yake ba da ja'a Muhammad fa Ahmad, kuma ba ɗai yake ba da ma'anar ja'a Muhammad wa Ahmad. Dukkan su huruful atfi ne amma suna da bambanci. Domin mi? Domin in an ka ce thumma tufidu al-atf wa tartib ma'a tarahi. Ita thumma tana nuna atafi, an hada su tare, wa tartib kuma tana nuna jerantawa, wanda an ka fara kawowa shi ya fara shiga cikin hukunci. Ma'a tarahi kuma tana nuna akwai jinkiri. Kenan in nace ja'a Muhammad thumma Ahmad, tana nufin Muhammad ya fara zuwa, sai da an ka ɗauki ɗan lokaci kaɗan jim sai Ahmad ya zo. In an ka ce ja'a Muhammad fa Ahmad, Muhammad ya zo sai Ahmad ya zo, tana nuna Muhammad shi ya fara zuwa sai Ahmad ya zo, amma babu lokaci mai yawa. Kenan tufidul atf, an gane ko, wat tartib ma'a taqib, taqib abu ya zo kai tsaye. To in nace ja'a Muhammad wa Ahmad, ita alwawu tufidu al'atf wala tufidu tartib wala tufidu tarahi. In nace ja'a Muhammad wa Ahmad, tana nuna da Muhammad da Ahmad sun zo, tana ya Muhammad ya fara zuwa sannan Ahmad, kuma tana yiwa Ahmad da ni kawo ƙarshe shi ya fara zuwa sannan Muhammad ya zo, sannan tana yiwa ya zo kai tsaye, kuma tana yiwa sai da an ka ɗauki lokaci mai yawa. Kaga baka gane wannan, amma shi ma wannan ka riƙe galibi kamar cikin kashi 90 cikin 100, domin wani lokacin tana iya juyawa.
Shi thumma tana yiwa abin da ya zo ƙarshe da thumma shine farko, duk da yake an ce tufidu tarahi ko tufidu tartib ghaliban ne. Allah ce falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan. Sai ce mi? Thumma kana min alladhina amanu. Sai an yi wadancan ayyukan za a yi imani ko imani ake fara sanin wadancan ayyuka? Shi da ake kira at-tartibu dhikri, intabe. Kuma Allah ce a cikin suratul Hajj, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Allah ya sabkar da ruwa, bai ce thumma asbahat al-ardu mukhdarra ba. Ka ku ga an ka sabkar da ruwa, ba da sabkar da ruwa ba shuka take hitowa, yabanya kuke cewa ko damana, an gane ko? Kaga sai an ɗauki lokaci. To amma tartibu kulli shay'in bi hasbihi, saboda dama da sabkar ruwar an san ba kai tsaye ke hitowa ba, amma babu lokaci mai tsawo shiga Allah ya fitar da shi. To amma dai asalin fa'un tufidu al-atf wa tartib ma'a at-ta'qib, ita ko thumma tufidu al-atf wa tartib ma'a at-tarahi, ita ko fa'un tufidu al-atf wa la tufidu at-tartib wa la tufidu at-tarahi. Kaga ka ɗauki karatu da wasa sai wankin hula ya kai kadari. In akwai dan qur'aniyuna, kun san mutane da masu taurin kai, saboda an koya musu wani abu, saboda su in ba ilimi, ka'idodin ilimi ka sani ba, ba ku gane juna da su. Kuma gakkaka musu hadisi, gakkaka musu magana wani malami, gakkaka musu wani abu, qur'anin dai muna ganewa. To da an ka ce alwawu la tufidu tartib, babban abin da nake son ka gane, ita tana yiwa na ƙarshen shine farko. To shi yasa da an ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bauta ma, kuma kai kadai muke neman taimako. Sai suka ce a asalin maganar Allah kai kadai muke neman taimakonka, kuma Allah kai kadai muke bauta ma, domin ita wawun tana yiwa na farkon shine na ƙarshen shine na farko. To dan Qur'ani yuna shi na da wannan magana ce kajiya suna son su hargitsa Qur'ani su ce na kaza shine aka kaza. Sai mu ce ka yarda da Qur'ani? In ya ce awo ko eh, ka san kanawa suke cewa eh, su ko wajen sakwata su ce awo, ko ba haka nan ba ne? Sai ka ce to Allah ya ce a cikin suratul Furqan, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, waɗanda suke kwana suna sallah sujjadan suna mi fasara sujjadan mallan eh wa qiyama. To sallah in za a yinta saboda Allah, in dai sallah za a yi wanda Allah ya ce a yi, sujada aka farawa ko tsayuwa? Ka san su yan yara irin yara in suna koyon sallah da sujada suka farawa. Ina da wata ɗiyata daga cikin ƙananan ƴaƴana da an samu ta hijabi sai kaga ta haɗe ta yi sujada, sannan sai ta miƙe ke tsaye, kuma ba sujada ma ta kai ba, kwance na ta kai. To kaga dan qur'ani yuna dole ya yarda da cewa nan sujjadan wa qiyama ana nufin qiyaman wa sujjadan. Alwawu la tufidu tartib. Misali na biyu, kafirai Allah ce wa qalu in hiya illa hayatuna dunya, sun ce mi namutu wa nahya, sai sun ce wa ma nahnu bimu'uthin. Kaga namutu sun ce za mu mutu, sun ce mi wa nahya za mu rayu, sun ce kuma ma nahnu bimu'uthin, mu za ta da mu ba. Su da musu yadda da kiyama ba suna cewa namutu wa nahya, a'a asalinta nahya wa namutu wa ma nahnu bimu'uthin. Shi yasa waɗansu malamai suka ce a'a na mutu za mu mutu, wa nahya ƴaƴanmu za su rayu, amma ai ba su ce wa Yahya abna'una ba. Na mutu dai asalin magana nahya wa na mutu wa ma nahnu bi mab'uthin. Alwawu la tufidu madha? At-tartib. Ya Maryamu qunuti li rabbiki, ya ke Maryamu ki da'a ga ubangijinki, wasjudi mallam ya wasjudi warka'i. Wani yake fara da shi? Wasu malamai sun kace a'a wasu jidi ki sujada, warka ima arraki ina ki sallar jami'i. Haba mallan ka ba moya. Almuhimmu dai riƙe alwawu la tufidu tartib. Shinan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana yiwa ita isti'ana ita an ka kai ƙarshe, amma ita ce ake nufi farko. Kuma mun baka ayoyin Qur'ani, mun gane wannan da kyau. To kaji abin da ya kawo. Amma duk da haka Waɗansu daga cikin malamai, na fata an fahimce ni, sun tafi cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ibada ita ce farko. Muna ganewa ko? Sun ka ce ibada ita ce farko saboda tauhidi shine ahammu shay. Tunda iyyaka na'budu tauhidi na, shi ko tauhidi da shi ake fara shi, sai an ka fara da shi. Ina fata an fahimce ni. Tunda cikin tauhidin ne zaka san Allah shi kadai ake neman taimakon shi. Wasu ka ce a'a, an kaddama neman taimako, an kaddama ibada akan taimako saboda a nuna maka ibada muhimmancinta, nan an hankalta ma muhimmancinta da shi yasa an ka kawo ta farko. Ko kuma a'a, wasu malamai sun ka ce a'a, iyyaka na'budu, Allah ka kaɗai muke bauta ma, ibada lafazi ne am, ya shafi duk abin da zaka aikata, wa iyyaka nasta'in sannan an ka kawo khas. Shin mun ji wannan da kyau? To a nan sai mu zo zuwa ga wata mas'ala mai muhimmanci wadda dama na ce za mu zo gare ta, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mun ce in an ka kaddama abin da ya kamata a jinkirta yufidu madha alhasr, sha makancewa. To iyyaka na'budu ta nuna ibada ga wa za a yin ga wa za a yin ibada? Allah shi kadai, kaga ta sha makanci. To shi hasrkin nan wasu malaman balaga, malaman usulul fiqi suke cewa hasr, malaman balaga suke cewa alqasr. To qasrkin nan ko hasrkin nan, in ka ce qasr da qafun ne da sadun da ra'un da kan mai ruwa da sadi da ra, alhasr kuma da ha ƙarami da sadi da ra. Muna ganewa kala biyu ne, akwai alhasru alhaqiqi, akwai alhasru al'idafi. In an ce alhaqiqi tabbaci, hasr haqiqi shine wanda ba a sake fitar da komi cikin shi, da an sa iyaka an ka sha makance to ba abin da zai sake hita. Akwai idafi wanda wani abu na iya fita. Ka riƙe wannan da kyau. Yanzu da an ka ce innamallahu ilahun wahid, abin sani abin bauta guda ne, an yi hasarkin ibada zuwa gawa, zuwa ga Allah. Akwai wanda za a bauta ma wanda ba Allah ba akan gaskiya? To nan komi bai hita. Akwai idafi wanda ana iya fitar da wani abu. Allah ce wa ma Muhammadun illa rasulun, annabi Muhammad ba kun ba ne illa face rasulun, manzo. Kaga manzo na an yi hasarkin sifa ta risala gare shi, an yi hasarkin shi akan risala, amma ai ba sifa ta risala ɗaya a gare shi ba. Ai nabiyun na kuma bashirun na kuma nadhirun na. Dan qur'ani ma in baka yarda ga qur'ani, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Ya zan hasru na mi idafi, wasu ce mai majazi. To nan iyyaka na'budu wani irin hasr ne? Haƙiƙi ne ko idafi? Haƙiƙi ne, domin ibada haƙƙi ce ta Allah shi kaɗai, ba a sirkawa da wani. Da an sirka da wani an yi mi? An yi shirka. In an yi akan ilimi an kafirta, in ba a yi akan ilimi ba to sai ilimi ya so. Tau. Wa iyyaka nasta'in, asalin wa iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'win, domin daga al'aununa, amma saboda kasra ta gabaci ya'un wawun, ba a cewa iyyaka nasta'win yayi nauyi, sai Laraba suka ce cewa iyyaka nasta'in. Shi yasa da alif da sinun da ta'un, an gane ko hurufun ziyada ne. Ista'ana asalin shi ista'wana yasta'winu isti'wanan, sai an ka ce ista'ana yasta'inu isti'ana. Ista'adha yasta'idhu isti'adan, asalin shi ista'wadha yasta'wizu isti'wadan, kajita. To a nan wa iyyaka nasta'in, kaga al'aunu taimako, ista'ana ya nemi taimako kina Allah kai kadai muke neman taimakonka. To shi wanga hasar shi ko haƙiƙi ne ko idafi? Akarbaka Allah, nan haƙiƙi ne ko idafi? Nan ga ngolin ha wallahi mi kace Haƙiƙi ne, ba a neman taimako sai wajen Allah subhanahu wataala. To akarbaka Allah, yanzu matan da a gida da suke abinci ba suna taimaka ba ne, suna ma yaranka abinci? To kuma kana cewa da Allah malam mai komin abin nan, da Allah taimaka min. To yanzu in ka ce da Allah malam taimaka min ka mai komin abin nan, ka kafirta, kuma kai ka ce haƙiƙi na. A yanzu dai ka hidda waɗansu, kenan bai zan haƙiƙi ba in dai an hidda wani abu. Ala ayyati hal, muna kawo wannan ne saboda hankalin mutum ya dawo. Wasu malamai sun kace nan haƙiƙi ne saboda nan taimakon Allah ake zance ba taimakon wani ba. Kenan sai zamanto taimako ne duk abin da babu wanda za ka iya neman taimakon shi gare shi sai Allah. Allah bai ce a neme shi wajen kowa ba sai wajen shi. In kan nemi wannan taimako ka yi shirka. In ka ce wane ba ne arziki, to ka yi shirka, don babu mai ba da arziki sai Allah. Amma in ka ce wane ba ni jari in yi kasuwanci, ya halatta, dan adam yana iya baka jari. Shin mun gane kuma mun gane ba? Dan kakka ɗauki wa iyyaka nasta'inu misali, in ka ɗauke shi haƙiƙi, to kenan duk wanda ya ce wani ya taimaka mai sai ka ce yayi shirka. Amma in ka ce a'a, nan na Allah ake zance, abin da ba a iya neman taimakon shi wajen Allah, sai zaman to nan hasr nemi haƙiƙi, wato haƙiƙi tunda na Allah ake zance. In kuma ka ɗauki a'a, wa iyyaka nasta'in, gare ka dai muke neman taimako, kana iya ɗauka shi idafi, muna iya neman taimako wajen Allah ga abin da sai Allah yake yin shi, kuma Allah ya ba mu dama mu nemi taimako ga waɗansu cikin abin da ya ba su iko. Ban sani ko mun fahimta ba. To wannan shi zai kawo mu ayar da mun ka kawo wa iya ya farhabun ɗazu cikin wancan littafi. Markon a ce farhabuni, sai an ka ce wa iya ya farhabun, ni kaɗai Allah ku ji tsoro na, cikin wannan littafin da ni kawo. To nan hasar haƙiƙi ne ko idafi? Haƙiƙi ne, ba a jin tsoron kowa sai Allah. Nan ma an yi saɓani. Wasu ka ce nan wa iya ya farhabun saboda Allah shi kadai ake jin tsoron shi, irin tsoron da ake yi ma Allah. Wasu ka ce a wa iya ya farhabun nan idafi ne, akwai tsoron da ake yi ma Allah, akwai tsoro tabi'i, shi ya fita daga ciki. Sun ka ce tsoro tabi'i shine ka ji tsoron wani abu saboda Allah ya sanya waɗansu abubuwa da suke sawa a ji tsoron shi, amma bai halatta ba ka ji tsoron wani abu wanda Allah bai sa a ji tsoron shi ba. Maciji muna jin tsoron shi ko ba mu jin tsoron shi? Muna jin tsoron Musa ko mage? A'a, saboda ita Allah bai bata abin da zai sa a ji tsoron ta ba. Muna ganewa? To kenan inda mutum ya ji tsoron maciji sai a ce yayi shirka, sai a ce a'a, shi maciji akwai wani dalili da Allah ya sa za a ji tsoron shi. In ba haka nan ba kawai sai ka ce barka tunkari maciji, ai iya ya farhabun, Allah ɗaya muke tsoro, ba shi kenan ba. Ka tai ka horma kumurci shi halaka ka. Ka ce imani, sai ka zo kuma a ce a'a, ba imani ba ne, Allah ya ce a ji tsoron su saboda ya ba su abin da za a ji tsoron su. Kaga sai ka tai wajen neman imani ka zo ka banda. To wannan yana da muhimmanci sanin wannan hasar haqiqi da idafi. Shi yasa wannan ya zai maka tasiri a rayuwarka da fahimtar al'amura. Zaka ga wasu in suna da'awa sai su ga in baka buɗe huta irin wanda suka buɗe huta kai matsoraci na. A'a, ba haka nan ba ne. Ita da'awa tana buƙatar ka san mi zai kai musulunci gaba, mi zai kai musulunci gaba ba. Sannan da'awa tana buƙatar hikima, ka gaya ma mutum gaskiya ba tare da reni ba ko cin mutunci ko ƙoƙarin mi tona masa asiri. A'a, kai abin da kake so a gane gaskiya a yi aiki da ita. Amma wani in zai maka, in kai yi kuskure sai ya faɗi sunanka da na babanka da na kakanka da na garinku da na ƙabilarka da ranar da ka yi wannan kuskuren da awar da mintin. In baka yi ba haɗiyanka da matanka sai ya haɗi. Shin wannan wa'azi ne ko dai ƙoƙarin tuzartar da mutum ne? Akwai mutanen da ana iya faɗar sunansu in sun aikata ɓanna saboda sun yi shirka, sun kira mutane zuwa ga shirka, kuma an ce su tuba sun ƙiya, sun yi bijiri. Amma ɗan uwanka ya yi kuskure sai ka ji manzo Allah sai ce ma balu aqwami. Wani kuma sai ce a'a, mu buɗe huta muka yi. Wai shi aka shi kai buɗe huta shine nuna kana da ilimi ko kai kayi aiki don Allah. Ai akwai masu buɗe huta ba don Allah ba. Mu ba mu tsoron kowa sai Allah. Ai ba kai kaɗai na baka tsoron kowa sai Allah ba. Ce ma an kai mutane tsoron ka su kai. Wani lokacin tsoron Allah ne ya ce a yi haka nan. Ba Allah ne ya ce fala takhshawun nasa wakhshawni ba, kar ku ji tsoron mutane ku ji tsoro na, ko ba ka nan ba ne? Amma ai ba yana nufin ka ku ji tsoron mutane. A'a, mutane akwai lokacin da ake jin tsoron su in an san an ba su abin da za su cutarwa. Ana halbe halbe da bindiga sai kai to kace kai baka jin tsoron kowa sai Allah.
An ka halbe ka, ka saba ma Allah. To amma wannan bari mu ba da misali don a gane kenan. Duk duniya akwai wanda ya kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sanin Allah? Akwai wanda ya hishi aqida ingantatta? Akwai wanda ya hishi sanin Alqur'ani? Akwai wanda ya hishi sanin abin da ya kamata? Akwai wanda ya hishi bauta ma Allah? To da zai hijira daga Makka zuwa Madina, a ɓoye hijira. Haka ne ko ba haka ba? To ai ya hika sanin kariya Allah, kuma in cancanta samun ta ne, ai ya hika cancanta ta. To amma da zai tafi a ɓoye ya tafi, ana neman shi a kashi, kuma ya hika sanin kariya Allah, ya hika sanin, ya hika tsoron Allah, ya hika kishin addini, ya hika tsoron Allah. To dan Allah kenan in mun ka ce za mu yi wani abu, mun ka san akwai makiya za su iya yi muna zagon ƙasa, sai mu ɓoye mu yi abin nan, mun yi daidai da addini, ba tsoro na ba. Haka ne ko haka ba? Tau in za a fita yaƙi, manzo Allah sallallahu bai ɗaukar takobi, bai tsara mutane, bai yin khutta ta yaƙi. Uhud Allah ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital. Ya ɗauki kayan shi na yaƙi da komi ya shirya. Me yasa ɗauki takobi? Ai ba sai ya ɗauki takobi kawai, na iya taya, ya san Allah zai ba shi kariya. Mun gane wannan ko ba mu gane ba? Annabi Musa lokacin da ya kashe wani mutum, Allah yana ba mu labari a cikin Suratul Qasas. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Cikin Yasin kuma waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, sai kai hattara. Sun ka ce nan waja'a rajulun min aqsal Madinati cikin Qasas an gabatar da rajulun. Cikin Balaga wata rana Allah ya kai mu za mu bayanin wannan. Cikin Yasin kuma waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a. To me yasa an kai at-taqdim wa at-ta'khir? Kaga nan ma balaga ce kuma da shubhar da za a kawo. Amma tunda mun yi bayanin kan ayat, gara mu hoshi ga in barka da tsatsa. Sun ka ce can cikin Qasas ana magana ne mutumin shi yake da muhimmanci saboda labarin da zai kawo. Can kuma min aqsal Madinati ana son a nuna maka muhimmancin daga wurin da mutumin ya fito, saboda galibin mutanen da ke kewayen gari sun yi gane tahiyar rayuwa, in ji malamai, saboda zaka suna da gonakinsu suna noma, ba su damu da mutanen da ke cikin gari ba, masu kuɗin ba su musu fadanci, suke gane gaskiya. Shi yasa sai Allah huɗu daga inda hito, kuma a nuna ma muhimmancin abin saboda aikin Allah ne da gehen gari ya to yana gaugawa. To kaji balagar da malamai sun ka faɗa. Ala ayyati hal, وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك ستمي فاخرج إني لك. سألت فخرج منها خائفا يترقب. النبي موسى ya fita cikin garin yana tsoro, kuma Annabi Musa shi da cikin ulul azmi na rusuli. To ya an kai ji tsoro? Saboda Fir'auna na da mulkin da zai iya hallaka shi. Kuma da ya kashe mutum, Allah ce fa asbaha fil Madinati khaifan yataraqqab. Shi yasa waɗannan waɗanda ba su fahimci, wani sai shi ta tsammanin kai baka fahimci da'awa ba ne ko baka kishin addini, shi yasa baka yin wani abu. Kallon makoma addini ne ake yi wani lokaci. Ka je ka yi abin da kana ganin kamar ka yi kishin addini, ka ɓata addinin, wace riba an ka samu? Ɗauki misalin 'yan Boko Haram. Su suna ganin sauran mutane ba su da kishin addini, sun ka zo sun ka tada Boko Haram, sun ka ɗauki makamai. To yanzu sai a auna resulta, abin da shi zama result. Shin yanzu wannan abin da sun ka ja, ci gaba ya kama musulunci ko ci baya? Musulmi nawa an ka kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba? Makaranta har da Alƙur'ani a waɗannan yankuna tsakanin Maiduguri da wajen Adamawa ɗin nan da kuma nan yankunan Difa, nawa ta tashi? Hafizin Ƙur'ani nawa an ka hallaka? Masu taimaka ma makarantun Alƙur'ani, masu kuɗi waɗanda ke taimaka ma hafizin Alƙur'ani, dubu nawa an ka kashe? To ina ci gaban yake? Kana cewa mutane ba su da tsoro, to kai da baka da tsoron, sannan daular da kace zaka kafa ta musulunci ina take? Kuma ka ba Turawa dama sun ba da makamai sun yadu, an yi ta hallaka bayan Allah. Muna ganewa? Shi yasa ilimi ba hayaniya ba ne. Ka ɗauki aya guda kawai ka ce ka gane ta, ba haka nan ba ne. Mas'ala ka dan gano wata ƴan mas'ala guda ka to kana yawo kana yaɗa ma mutane, ko ka tambayi wani malami in bai baka amsa ba ka ce ai ba su yi karatu ba, ba haka nan ba ne. Wata mas'ala wani ya karanta ta kahin a haife ka, bai bayyana ta ba saboda ya san ba ta da amfani, ko yana jiran lokacin karatu in yayi a bayyana ta ga al'ummar musulmi. To don haka Wa iyaya farhabun ba shi ke nuna ka zo ka ce ba a'a mu wallahi ba mu yarda ba mu jin tsoron kowa sai Allah, ba shi ne ke nuna kai wani tsoron Allah na gare ka ba. Ƙarshen ta ban kaura ce kake yi. Shin mun gane ko ba mu gane ba? To wannan shine abin da za mu faɗa kan wannan aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bauta ma, sannan kai kaɗai muke neman taimakonka. Bari mu gani Imam Suyuti a cikin Al-Iklil in ya faɗi wata magana kanta. Yace da Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fihi al-irshad. Allah ya shiryar da mu ila taqdimil khudu', ka gabatar da kankan da kai, wa tadhallul da kankan da kai, ala talabil haja akan bukatarka. An gane ko? Kenan sai kan nuna kai bawan Allah ne, sannan kai mi ka nemi bukatarka. Shi yasa in ka zo wajen addu'a ba zabu da kai ce Allah ba ni kaza ba, ka karanta Qur'ani in shi na yiwuwa. In ma baka iya karanta Qur'ani to kai ƙoƙari kai tahlili, hailala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaka kai ta Allah, kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, kai tasbihi ko da guda guda kai, sannan ka kawo bukatarka. Sai an ka nuna maka kai kankan da kai, ka nuna kai ba kowa ba ne. Shi yasa ake son kai sallah, ka roki Allah. Fanadatuhul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Yau ba Allah ba, ko mutum ka to wajen shi neman wani abu, kana nuna mai ƙawata tsiya ne? Ah, ko kana yi? Wallahi ba kai. Dan adam ma shi yasa da kaji mutum ya ce ban son in yi karaman murya, ka san da sharuhi buƙata gare shi, saboda in kana ma mutum magana da gauci kuma kai adda buƙata tana yiwa sai kai kankan da to balantana Allah. Allah kuma ka ce za ka yi girman ka kuma ka samu abin da kake so, waye kai? Dan adam dai, dan adam dai, dan kama in mai kuɗi na kana talaka, in kana da buƙata wajen shi baka mai babban murya, kuma kai ababba ka sani. Wani da kanin shi samu arziki mai yawa, shi kuma bai da kuɗi, sai wani maimakon ya bashi jari, kun san wasu masu kuɗi ba su taimaka ma iyayensu su ba su jari da yannansu, sai bai ba wani jari ba. Yanzu yana da wata buƙata sai ya aike shi ya ce shi su mai wani abu. Wani ya zabura midi da rana tsaka shi na gaugawa, zabta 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 zabta, an ka gane shi wani lahiya, ya ce za shi kasuwa ne sayan wani abu, sai ce wani na ya aike shi, kanin shi. Maimakon ma ya yi shirin shi ya ce zai ce wata buƙata, sai baki ya kubce ce wani na ya aike ni, sai mutane kowa na kallon wani. Kenan kasiri ya tonu, sai ce don Allah jama'a akwai hankuri, yanayi na nibbi. A to kenan nan sai Allah koya maka kai kankan da kai sannan ka samu buƙata ka kaji abin da musu yuti ya ce. Sannan kuma ya ce qala Abu Talib al-Thalibi fi tafsirihi, kenan akwai wani malami da ake ce ma Abu Talib al-Thalabi mai tafsirin shi, wa qad jama'a fi hadhihi al-aya, Allah ya hada a cikin wannan aya ibtalul jabri wal qudra ma'an. Akwai wata aqida da ake ce ma aljabariya da alqadariyya, duk Allah ya bata su, li'annahu wasafa ibadahu, domin Allah ya sifanta bayin shi bi annahum ya'buduhu, suna bauta mishi. Yace fa athbata lahum kasban, sai Allah ya tabbatar da cewa suna da aiki. An gane ko? Wa allamahumul isti'ana, kuma ya sanar da su neman taimako. Walau kana al-abdu mustati'an al-fi'l, ko da kana da ikon yin aiki qabla al-i'anati, da kana da iko 100% da kai kafin ka nemi taimako, la mahtaja ila al-isti'ana, da dan adam bai nemi taimako ba. Fa nafa anhumul qudra, sai Allah ya kore musu iko. Fa huwa ka qawlihi wa ma ramaita idh ramaita, nafiya al-khalqi, Allah ya kore musu cewa su sun ka halicci aikin. Wa athbata al-kasbu, kuma Allah ya tabbatar musu da al-kasbu abin da sun kai. An gane ko? Sai ce mi qala wasairu ayati sura ala munaqadati qawaid al-mu'tazila, sauran sura kuma suna warware abin da mu'tazila sun kace, li'annahu bada'a bit tasmiya, kenan Allah ya fara da tasmiya da suna bismillah, wa in ja'ala al-ismu za'idan, kaga in sun ce suna za'idi ne fa ma'anahu billahi kanatil kainatu. Kun sa akwai rigima, shin sunayen Allah su ne Allah koko sunayen Allah daban Allah daban? Fa kadhalika al'ana li'anna al-abdu idha kana khaliqan li kasbihi, in mutun shi ya halicci aikin shi, mustati'an lahu lam yakul lil isti'anati bil ismi ma'ana, kenan babu fa'ida a ce ka nemi taimakon suna Allah ko neman taimakon Allah. Thumma allamahum hamdahu, ya sanar da su yadda ake gode mishi. An gane ko? Wa qad qabu hasiratu man ahabba an yuhmad bima lam yaf'al.
Kuma abu ne mai muni ka nemi a yabe ka da abin da baka aikata ba. Kenan in ko Allah bai baka iko, to kenan kuma bai dace a yabe Allah ba. Fadalla ala annahu al-fa'al li kulli shay, kenan ikon komai yana ka hannun Allah. Thumma amarahum bil isti'ana, sannan ya umurce su da neman taimako, wa su'alil hidaya, da neman shiriya, wa ala za'mihim la hajata ilaiha. Su ko kenan a wannan babu buƙata, tunda kana iya shiryar da kanka, ai baka buƙatar taimakon Allah, kamar yadda su mu'tazila kenan sun ka tai akan ra'ayinsu. Wala ila su'alil huda, ko ka nemi shiriya, li'annahu qad hadahum bid da'wati, saboda wai Allah ya shiryar da mutane domin ya yi musu bayani, wa bayanil adilla, Allah ya bayyana musu dalilai, kenan ba su buƙatar taimako. Wa laysa al huda ala za'mihim khalqul ma'rifa, kenan ba wai Allah ya baka sani ba, ya halitta maka ilmi. Fa fatihatul kitabi shahidatun alaihim, kenan fatiha tana shaida akan su. Yace qala al-qadi Baydawi, kenan Imam al-Baydawi mai littafi tafsir al-Baydawi, ad-damir fi mustakin na'budu wa nahnu lil qari wa li sa'ir al-muwahhidin. Iyyaka na'budu, kaga baka ce iyyaka a'budu ba, to dan mi an kai? Yace to lil qari'i, mai karatun Qur'ani, wali sa'iril muwahhidin, da sauran masu imani, tunda ba kai kadai da imani ba. Adraja ibadatahu fi tada'if ibadatihim, an sanya adraja shine shigarwa, an shigar da ibadar bawa a cikin ibadar bayi. Wa khalata hajatahu bi hajatihim, shi ma bawa kenan bawa ya sanya ibada shi a cikin ibadar bayi, sannan ya cudan yadda ibadar shi ai buƙatar shi da ibada buƙatar bayi, la'allaha tuqbalu, tana yiwa a karɓa, wa yujabu ilaiha, a karɓa mishi. Wali hadha shari'atul jama'a, dan wannan nama an kace ayi sallar jama'a. Ka gani da kace iyyaka na'budu, ai baka ce iyyaka a'budu ba. Wani sai ya ce to ai me yasa kace iyyaka na'budu? A larabci ya kamata kace iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Sai ya ce maka a'a, bawa shi sa tashi da ta bayi. Ko nan duniya kayan wani suna wucewa ne saboda na wani. Tambayi yan kasuwa, ni zan gaya maka. Ya an ka zo wajen yan sanda, motocin group, ni ba ni kasuwanci ba. Wanga ya ɗauko kaya, wanga yana iya biyan jikka 60, wanga zai iya biyan jikka 100, wanga zai iya biyan jikka kaza. Kuma wani tana ya bai da ƙarfi, sai a ce to ku haɗu a ba su. Sai a raka, sai a tattara a dunkula gaba ɗai, sai a ba su lokaci guda, sai a wuce. Kaga kai inda guda guda za a yi, wala ba ka wucewa. An gane ko? To a taƙaice dai ne an nuna ma bawa yayi kankan da kai saboda ya samu buƙatar shi zuwa ga Allah. Ko dan adam kan nuna ma girman kai, ba za ka samu biyan buƙatar ka ba. Sai dai shi Allah in kai mai girman kai bai da buƙata har abada ga kowa. Amma shi dan adam in ya kiyan biya maka buƙatar ka, kai ma wata rana kada ita na yashi ne magare ka ka kiya mishi. Ko ba shi kenan ba? Shi yasa kankaraman murya da Bahaushe yake cewa in ka ji mutum na yin ta, to akwai dalili. Ko shi na da buƙata ko wanda bai son a ji shi yana magana da shi. Shi yasa satta da salula da muke yi, muryar mu tana canza ba mu sani ba. Tabi'iyyan, natural ma. Da ka ji mutum yana waya, zan baka mabudi. Ka ji murya ta yi ruwa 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 ruwa, to ka tabbatar da namiji yake magana. Wallahi komi matsayinka a duniya, in zaka magana da matakka, wallahi baka yi daga murya, sai ka ji ka kai kasa kasa, kuma ana ji wa. In ka ji mutum na magana murya ta tana sama, to da yaren shi yake magana. Amma in yana magana da mai gidan shi, sai ka ce excellence, excellence. Ɗabi'iyyan. To kaka zuwa ka ce za ka kira Allah kuma ka kira Allah irin kiran izgili, ma ya juz. Bukata kenan. Wallahi ba Allah ba, ba wai mutum ba, hadda matakka in kaga kana daga mata murya da rana na da daddare ba ka daga matakka murya, saboda ka sa abin da zai biyo baya. Masu aure sun san da wannan. Bari mu bar ta bakin nan. Eh, a bari mu bar maganar bakin nan, don babban magana ce. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan aya ita ce yanzu muka kare bayani kanta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman wato taimako gare ka. Bari mu diba cikin, ina ganin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dirasat fi usul tafsir, ina ganin akwai inda kawo bayani mai kama da wannan. Saboda ashe dirasatun fi usul tafsir ɗazu da ban samu safha bana manta kala biyu ne gare ni, to sai nisa su cikin littafi guda ni yi aiki. To sai daga baya sai ni gane ashe wanda ni yi aikin da shi ba shi ba ne wancan din. An gane ko? To shi yasa kenan yanzu dole sai na bambanta su, saboda na farko wanda nake da shi bugu ne na ƙasar Libya, Da shi ni fara aiki kafin in samu wannan. To ni samu wannan na biyu kuma sai ni sa shi cikin littafi ɗaya. To wani lokacin ashe safhat wadda nake zance da yake bugun ya bambanta, ina fata an fahimce ni, ba wancan bugun din ba ne. Na'am, dirasatun fi usuli at-tafsir, ba wannan taba'a bace. An gane ko? Ala ayyati hali, cikin wannan littafin in ka diba ƙarshen littafin akwai babi na al-hasr, ya kawo shi cikin usulut tafsir. In ka diba zaka ga wannan bayani. To ƴan uwa, kamata na yi, ina ganin lokacin mu ya karkaro, wagga aya ta ihdinas siratal mustaqim ita dole tana cikin abin da bawa ya roƙi Allah, Allah ya shirye da shi hanya madaidaiciya, kuma akwai 'yan shubuhohi ƙarƙashinta, dole dai za mu bari sai gobe. Amma shubhar da nake son mu warware tun yanzu, in ka diba cikin littafin Ibn al-Qayyim Madarijus Salikin ya kawo bayani ƙwarai ƙarƙashin wannan, amma bari mu dan faɗi wannan shubha don saboda kan mu bar ta, mu san abin da zai biyo baya ba, rayuwa ba tabbaci gare ta ba. Aka maka Allahu ya amana ihdinas siratal mustaqim.
Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici.
To ka ji malam abin da ya ce, kai malam mi zaka ce kai kuma? A fassara gaba ɗaya ihdinas siratal mustaqim.
Shi mu hanya madaidaici.
To na'am, akramaka Allah. Ko ka bi su? Ka bi su. To malam kai ma kaka duk muna tare na ihdinas siratal mustaqim. A fassara muka so, ba mustaqim kawai ba. Da Allah ya kyauta. To akramaka Allah, inda iskali yake, kace Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Wace hanya ce a madaidaiciya? Eh? A hanya madaidaiciya muke zanci, ba waɗanda Allah ya ni'ima akan su ba. Eh? Littafin Allah. To kan zo akan mi kake?
To ina fatan dai ina kan.
A'a, akan mi kake? Akan su kake, tunda ana danganta ka zuwa gare su. Malam, ko ba akan Qur'ani da sunna kake ba? Ba su ne a musuluncin ba? To bayan ka gane Qur'ani da sunna kuma kace a shiryar da kai. Yayi dariya. To shi yasa ya ku ƴan uwa, yadda mun ka kwarkwashi karatu akwai buƙatar gyara, akwai buƙatar shiri. Kuma mun kwashi karatu, a'a, shi karatu mataki-mataki ne. Farkon kana iya ɗauka shi da ka ɗauke shi, amma yanzu an shigo lokacin da dole kana buƙatar shiri, saboda kai mai da'awa ne ka kare shubha. Musulunci shi ne shiriya. To in ka ce a shirya da kai, a kai ka ina kuma? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili inna ad-dina 'inda Allahi fa in aslamu faqad ihtadaw. Shi yasa don Allah rigimar karatu wallahi ku rage, ba ku san abin da yake bayan ku ba ya ku yan uwa, yan uwa na ɗalibai. Akarmaka Allahu, a gurguje wasu malamai sun kace ihdina shi fi'ili amri, fi'ili amri riƙe tun da ihdina fi'ili wani iri ne? Amri ne, ma'ana ɗai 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 har guda 30 da wani abu fi'ili amri yake ɗauka a larabci. Rike da kyau, wani zai iya cewa kaji wata magana ma'ana 31 kuma da akwai wani littafi sunansa al-itqan fi ulumil qur'an, kadiba cikin shi babi na hitan magana daga zahirinta ya kawo wannan magana. Ka ƙara da wani littafi sunansa al-muhazzab fi ilmi usulil fiqh al-muqaran, wanga zai yi wuya saboda malamin da yi shi na Saudiya ne, amma da shi al-itqan da galibi an fi samun shi. An gane ku? Fi'ili amri yana ɗaukar ma'ana tafi 30, fi'ili madi yana ɗaukar ma'ana tafi 10, fi'ili mudari yana ɗaukar ma'ana tafi 10. Kadiba cikin littafin ma'anil nahau na ustad Dr. Fadil Samarra'i, in ban manta ba ko cikin na uku ko cikin na huɗu nan ya kawo ma'anonin fi'ili. Madi ya ce na ɗaukar ma'ana fiye da 10 ya kawo su, mudari yana ɗaukar ma'ana fiye da 10 ya kawo su. An gane ko? Amma shi fi'ili amri sai ka diba cikin al-itqan fi ulumil qur'an, don galibin littafin da ana samu shi ne a wajen yana ɗaukar ma'ana ta kai 30. To cikin 30 ɗin nan nan zaka hiddo guda ko biyu. Shi yasa nan ihdina, Allah ka shiryar da mu, wasu malamai kadiba cikin abin nan littafin Ibn al-Qayyim da ni faɗa, Madarijus Salikin, an gane ko? Madarijus Salikin, wato ya fayyace bayani ƙwarai akan wannan. Shine cewa wasu malamai sun kace ihdina ma'anar shi shine abin da babu a kawo.
Ma'ana Allah ka shiryar da mu. Musulunci faɗi gare, duk yadda ka san musulunci wani abu ne ka sani baka san komai cikin shi ba, to Allah ka ƙarar da ni abin da ban gane ba in gane. Ko kuma ihdina, wasu sun ka ce a ma'anar shi Allah ka tabbatar da mu. Kenan abin sai malamai suka ce babu matsala, abin da ka sani Allah ya tabbatar da kai, abin da baka sani ba Allah ya nuna maka shi. Wasu sun ce ihdina, Allah ka shiryar da mu hanya aljanna. Kullum kana ihdina ihdina ihdina, duk da yawa hanya aljanna nan baka hau ba, ko baka nan ba ne? Ana nan ana nan hakka mutu, ihdina tana aiki. Ana nan ana nan har a zo a yi hisabi, duk ihdina tana aiki. Har a zo za a shiga aljanna, duk ihdina ta taka aiki, sai ka shiga aljanna. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. To kaji abin da malamai suka ce, watakila gobe Allah ya kai mu dare mu ƙara tashi kan wannan mas'ala, sannan sai mu dora insha Allah rabbul alamin. Dan ya kamata mu yi burki, abin da muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, bayana zan koma.
Na'am.
Eh, wajen khawf ɗin nan.
Ha?
Wajen tsoro ɗin nan.
Eh.
Kamar da kun ka ba da misali da maciji.
Na'am.
Ko wani abun da ya kama da maciji.
Na'am.
To kamar ɗabi'ar mu tana arewa.
Na'am.
A wajen gan mu sai ya zama ina tsoron wani.
Na'am.
Saboda wasu abubuwa masu kama da sihiri da gare shi ko wani abu.
Na'am.
Da sauran dai su kulle haka.
Na'am.
To idan ni ji tsoron shi saboda irin waɗannan abubuwan, yana daidai da tsoron macijin nan ko akwai bambanci?
Na'am, akwai bambanci.
Yau.
Shi mai sihiri ai Allah bai ba da izinin a ji tsoron shi ba. Wala yuflihu sahiru, ba a ce ka je ka takale shi ba, amma in kana da'awa sai ka nuna shi bai isa ba. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. An gane ko? Ah, innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Ko ba haka nan ba ne? Fad'uhum, abin nan gashi nan, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an hum yukhlaqun wa la yas'aluna lahum anfusuhum wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun illa alladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Na'am, alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtashuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. An gane ko? Sai ce mi qul du'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Da haka zancen mai sihiri, shi mai sihiri ba ce an kai kaje ka ce mai in ka isa kaza ba, a'a, in kana da'awa sai ka nuna mai sihiri bai isa ba, domin wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Muna ganewa? To wani lokacin kai ne zaka je kai abin da ma bai dace ba. Yanzu kaga waɗansu sai su je misali suna wa'azi, wa'azin sai su yi abin da ake cima gugar zana. Mu in zaka wa'azi kai don Allah ba don gugar zana ba. Yanzu wani ya haison shi wa'azi kusan gidan mai kuɗi sai ce mu ai babu mai kuɗin da muke tsoro. Ai wannan ba wa'azi ba ne. An gane ko? An ce wani malami mai wa'azi irin wa'azin ga na turmi zai wa'azi, sai ya zo gidan karuwa yasa an kasa mai loudspeaker. Ya fara wa'azi kan karuwanci. Karuwa na zamani ta aza kujera ta ce kai mallan kuma hadda takakka za a kamuna, to mu bari mu shige cikin gida. An gane ko? Kai wa'azinka don neman mutane su shirya. Galibi mu muna son kama a yi wuta da wuta ne ko abin da ya kama da haka. Wani lokacin diba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kishin addini, amma a Makka ba a ce shi yaƙi ba. Yana ganin Ka'aba tana kewaye da gumaka, bai san yadda zai yi da su ba, bai taba su ba. Baka yi shi kishin addini ba, baka yi shi sanin addini ba. Wani bi lokaci ka san ita kuruciya in ta haɗu da mulki ko ilimi ko kuɗi, to galibi sai ta yi halinta. Ana ganewa? Sai ta yi halinta, saboda wato shi mai jin jini a jika ganin haka komi yanzu sha yanzu ne magani yanzu. Muna ganewa? Shi yasa in ilimi gare in ya san mas'ala 10 bai san wani ya san mas'ala 1000 ba, amma shi 10 na haka ganin suna aka karatu. In yaro ya samu kuɗi, an gane ko, matashi mai kuɗi, sai kaga ya sai wata mota ko ya sai wani moto ba cikin gari a dai san ya samu. Yana da miliyan 10 ko miliyan 20 yana son a sani. Wani na can da gida na miliyar 1 ba a ma sani ba, saboda shi ba son shi kai sai an sani ba.
To shi yasa ƙuruciya ƙarfi yana tasiri ga ɗan adam, balaga ce take tutsa. Malaman tarbiyya da suke kassama tarbiyya da halin ɗan adam, an gane ko wannan istinbati kuma cikin Alqur'ani sun kai asalin shi. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayban yakhluqu ma yasha, abin wa Shayba yakhluqu ma yasha huwa al-alimul qadir. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah shi halicce ku daga rauni. Rauni biyu ne da an ka haife ka, rauni na jiki da rauni na ƙwaƙwalwa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. To lokacin da dan adam yake ƙarami yana da raunin jiki, shi yasa ko kashi yayi sai dai a wanke mai, hatta da abinci maman shi ma bai san maman shi bai san inda yake ba, sai an samu a baka. Muna ganewa? Ana nan, ana nan. To raunin nan na hankali shine mataki na farko, almarhalatul ula. Shi yasa yake biye da shi, yake biye da shi. To a wannan lokacin wato gaban shi sun riga hankalin shi. Shi yasa yaro ko mamma ta in shi na ƙarami in ba ta kula da shi yanzu yana ɗauko abin da zai halaka shi, ya ɗauko yuka, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, cikin minti 5 duk sai ya gajiyar da kai. Kai uba dole ka bar wuri nan da nan, ka baro gida saboda baka iya ɗaukar rigimar yara. Don minti 2 sai ka yi shari'a. In kace ko ci gaba da shari'ar nan da kai haukacewa za ka yi, kuma in kace duk wanda ya motsa sai ka yi magana, wallahi kana zama ƙaramin mahaukaci. Dole ka baro uwayen da su. To wannan lokacin da kwakwalwarsu da tunaninsu da gabansu, gabbai suna gaban hankali. Duk abin da wato gaɓoɓin suna ga taya su taɓa, in an samu matsala su yi kuka. To sun maja'ala min ba'd dha'fin quwwa, sai Allah ya sanya bayan rauni da raunin jiki da raunin ƙwaƙwalwa quwwatan ƙarfi. To sai ƙarfi ya zo ma damci, ƙarfi ya zo ma ƙwaƙwalwa, sai ana tahiya tare. Yanzu kuma an komo tare aka tahiya. Shi yasa idan mutum na matashi, ko ɗanka ko mace ko namiji ko mace, in sun ka balaga to ka canza musu mu'amala, saboda balaga tana tutsa su, sinnul murahaka. Shi yasa ganin yake yi duk abin da ran shi ya bashi lokacin da ya kamata a yi, saboda ƙarfi yake shi. Da rayuwa ta bashi abu gi katanga bai shawara da kowa, sai ka ji bam in yabba gambu bam, mace subhanallahi wane na waɗanda sun kasi sun san kowa ne ni. Kai yanzu saboda Allah in ni tambaye ka da jan an ɗauko moto ba ko sha ɗibi na dare na kai tunanin ka zai wannan aiki. Turawa da suke neman yan ta'adda wa suke nema? Haba malam, sai wanda da ƙwaƙwalwa ta yi da gaban shi tare suka aiki, ganin shi kai yanzu aka yinta ta ƙari. In mace ta tana jin kanta ta balaga, shi yasa wannan lokaci sai ka sa hikima. Wannan lokaci ma tunanin mutum shi kai abokan shi sun yi iyayen shi muhimmanci. Ko mace ta in ba yaniya ba sai a yi ta tare tare ita, in ba Allah gyara ba sai ta ɗauki cikin shegi ne sannan ta gane shi iyayenta sun yi abokanta. Muna gane wannan? To sai mataki na uku, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Bayan shi sai Allah sa kuma rauni ya fara zuwa da kuma hurhura. To wannan lokaci kuma dan adam sai ta canza, sai hankalin shi ya rigayi mi gaban shi, saboda yanzu rauni ya fara zo mai, duk abin da zai yi sai ya kalli consequence. Turawa da suke mana hauka Allah sun ce ba a ba mutum shugabancin kasa sai ya kai shekara 40. Saboda mi? Saboda wannan lokacin nan ne dan adam yake fara gabatar da hankalin shi akan gaban shi. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. To wannan shine matakin da ya kamata mu gane. Shi matashi duk abin da yake tare da shi, ana samun matasan da suke da hankali ko da ba su girma ba sosai, amma waɗannan sunnukin da ka ji na gaya maka sunnul murahaka ɗin nan, daga lokacin da balaga ta fara tutsa shi, to da kwakwalwar shi da gaban shi da tunanin shi da gaban shi tare ne suke aiki. Ganin haka ko katanga ta gitta mai shi na buge ta. Eh, babu abin da zai gitta mai shi. Yasa kawai in yana ɗaukar altar, abin da suke ma altar, yana ɗaukar ƙarhi, an ci yabbe da daddare da mutsa sun hito, in zai shigo wa gida ka ɗauki zaka masallaci, kana son ka tai masallaci, ka ɗauko abin nan, kana tahiya da kai da tafin ka, in baka anniya ba ya to hakan ga sai ya saka hada shi maka ba to zaka mutane wuri abin nan. To shi ganin ko mala'iki mutuwa bayyana wannan lokaci ganin kai ana iya bugawa. Allah ya kyauta. Yayi subhanakallahumma bihamdik.